Wa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridunmu wanda ke zuwa muku a yau safiyar ta Litinin a daidai wannan lokaci, inda muka je muku hutun rabin lokaci muka dawo, kuma mun dawo tare da shi bakon namu. Yanzu kan zamu shiga tattauna ta ƙarshe, wato tattauna tare da bako, wato Ali M Ali, shugaban gamayyar wato masu tace labarai na ƙasa, wato Guild Editors. Ranka dai, mu na barka da
Malam Abdul Fatah, barkanku da hantsi.
Da Fatima, barkanmu da dawowa.
Mata ba dai har yanzu ba karan nan.
To Hajiya, barkanmu da dawowa.
Ai, a dinga ɗan kara dai.
Lalle ka tunda ɗan yana kusa a wajen.
Yawwa, in ba ni nan shikenan.
Eh, lalle fa. To masha Allah. To idan muka duba, za mu fara da wani rahoto ne na musamman da aka rawaito dangane da wasu mutane da wasu tsofaffin gwamnoni kusan mutane 11 wanda ake ganin cewar an yi watsi da kusan shari'a su ma baka jin komai dangane da su. Wanda gwamnonin nan, wasu daga ciki akwai wanda aka yanke hukunci, akwai wanda kuma aka yafe musu a kwanan nan, irin Dariye da wato Jolly Nyame, ɗaya daga gwamna daga jihar Taraba, ɗaya kuma daga jihar ta Plateau. Sai kuma wanda aka ɗan kama su na ɗan wucin gadi, akwai wanda kuma ba a taɓa gurfanar da su a gaban wato kuliya ba, irin su Abdulaziz Yari, sai dai an yi masa na cewar ya je ya dawo wani lokaci.
Lokaci zuwa lokaci ya ringa kai kansa kamar wani mai shan magani. Sannan kuma akwai ha'ila akwai irin su Abdul Fattah Ahmed daga jihar Kwara. Sannan kuma akwai irin su kaman shi tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari. Sannan kuma akwai irin su Ali Modu Sheriff. Sannan kuma akwai irin su shi Kashin Shati, akwai shi irin Bola Tinubu din karan kansa. Sannan kuma akwai shi Kwankwaso daga jihar Kano. Ga sunan dai gwamnoni daban-daban suna da yawa. Akwai Sanata Danjuma Goje daga jihar ta wato a jihar ta Gombe da dai makamantansu. Waɗannan ababe akwai waɗanda aka rawaito cewar akalla an dai ji wasu an yanke musu hukunci, wasu kuma an yafe musu, wasu kuma ba a taɓa ma gurfanar da su a gaban kuliya ba. Me kake kallon wannan al'amari a nan ƙasan, ganin cewa za ana tuhuman wani da biliyan 343, wani kuma ana tuhumarsa da miliyan 500, da wasu ma kuɗin shuwafi ne aka yi awon gaba da su ake tuhuma?
To, wato abin takaici ne, Malam Fata.
Na'am.
Kuma abin ne. To, barazanar da ƙasar take gaba ɗaya, kuma har muka zo wannan gabar, ga kula ake tunanin cewa ƙasar kanta, ba na so in amfani da kalmar nan ta rugujewa, saboda wato cin hanci da rashawa da ya katutu da kuma wato awon gaba ko kuma wato kwasar ganima da wanda suka yi mulki a baya suka yi, aka same su da laifi ko kuma ake tuhumarsu da laifin nan. Aka zo aka gurfanar da su gaban kuliya, aka kawo wayansu hujjoji na shari'a, lugga na shari'a, wanda kuma luggan nan ba wai ba su yi abin da ake tuhumarsu da yi ba ne, saboda an kama su wayansu daga cikinsu dumu-dumu, an kama su, sai in iya lissafa masu sunayensu.
Kwarai da gaske.
Waɗansu ma an gurfanar da su, an kai su har an kulle su gidan yari, sai aka fito da luggan shari'a. Kamar misali akwai bulalan majalisar dattawa Orji Uzor Kalu. Shi har an garkame shi.
An garkame shi ƙwarai da gaske.
Sai aka kawo wata luggar shari'a, sai aka ce a'a, wannan alkalin da ya yanke hukuncin nan gashi da hukunci daidai ne, amma ba shi ya kamata ya yanke hukuncin nan ba. Aka dawo da shi kuma ya ci gaba da hatta albashinsa ba tsaye da albashinsa ba na. To, gaskiyar magana a nan zan ce shi isa ake ma zargin ɓangaren shari'a da kuma ɓangaren zartarwa cewa tun farko maganar a hukunta wanda suka yi laifi wasan yara ne, ba da gaske ake ba. Kuma musamman in kai la'akari da ita wannan gwamnatin mai ci, ai mun tsammanin cewa ita gwamnatin nan mai ci, kamar ɗaya daga cikin furucin shi shugaba Buhari, wanda da yawa irinmu muka yadda, saboda mun yadda da imaninsa, dole ne sai ka dawo ga dangana abin da jam'iyyar APC da shi shugaba Buhari da yake cewa in ba mu kashe cin hanci da rashawa ba, cin hanci da rashawa zai kashe ƙasar nan.
Kwarai da gaske.
To kuma ta yaya za mu kashe cin hanci da rashawa? Shine waɗanda ake zargin su a gurfanar da su gaban kuliya. Akwai tanaji na doka da kuma na tsarin mulki wanda ya kasance in aka same ka kayi almundahana, to ai gaggawar yanke hukunci. Don me? Don a tsorata na baya kuma ya zama izina ga wanda suke tunanin za su sha. To amma yanzu yadda abin yake, kamar yadda ka ambato labarin nan, ba a ma magana wannan. To ba ma shine abin takaicin ba, mata, ba shine abin takaicin ba. Abin takaicin shine waɗanda aka tabbatar sun yi almundahana, daban da in ka riƙe mutsami na gwamnati sai jarumin gaske ne da zai tsallake, saboda akwai wato iko ne kake da shi kamar wato ba adadi, sai mai kaifin imani ne zai ce ya san kuma cewa akwai fara da zai tsaya ga duk mai imani. Duk wanda ya yarda akwai ranar kin dillanci, duk wanda ya yarda cewa zai kwanta ta dama a tada shi, to akwai abubuwan da ba in suka zo ba za ka yi su ba. To amma sai ya kasance an waye gari yawancin gwamnonin nan kamar mutanen da suka ci gari ne da yaƙi suke kwasan ganima. A yanzu haka shi shugaban jam'iyya mai ci yanzu, Abdullahi Adamu, yana da wannan a EFCC matsayinsa na tsohon gwamna, amma ba a ma magana.
Dan Juma Goje, kamar yadda aka magana, Dan Juma Goje yana da wannan. Na baka misali da Orji Uzor Kalu, duk lokacin sun yi gwamnoni a baya. Ministan, ƙaramin minista a ma'aikatar man fetur, Timipre Sylva, yana da irin wannan. Sannan sai muka ga mutum mai gaskiya kuma ya janyo su duka. Akwai lokacin da shi kansa Goje sai rarrashinsa aka yi ya janye takarar Dattawa.
shugaban majalisar dattijai.
Aka ce to, ya ce to sai an fitar da karan nan.
Umarni ya bayar.
Wannan abu ne ba wai ga tunda muna a talabijin ne, ba wani kazafi, a je a bincika wannan. Saboda a matsayin da nake ma ni ba zan yi furucin da na san babu tabbaci a cikin ba. Ya ce sai an janye wannan karar, zai haƙura da neman wannan. To ala kulli halin kuma sai ka sake dangana da su talakawa masu zaɓe. Talakawa masu zaɓe yanzu kai muke magana, a cikin mutanen wani ma yana yunkurin ya koma majalisar dattawa bayan shi an garkame shi ya yi almundahana dukiyar jama'a.
An tabbatar da abin da an hukunta shi, an ɗaure shi.
An tabbatar da haka. Sannan wai kuma gwamnatin da take ikirarin za ta yi
yaƙi cin hanci da rashawa
da kuma masu yi wa tattalin arziki zagon ƙasa, ta dawo ta wanke shi, ya kwanta fa a dukiyar jama'a. Kuma duk mutumin da to in ma ya dawo, in an kwato su ne, ba mu da sanin cewa an karɓo su.
Wannan kuɗin kam ya tafi.
To kaga matsalar da muke fama da ita a ƙasar nan, kansu kotunan ƙasar, in ba an yi kotuna na musamman ba wanda za a dinga wato gurfanar da wanda suka yi wa na farko suka ci amanar talakawa. Duk mutumin da ya rantse da Alkur'ani, kai ba ma sai ka rantse da Alkur'ani ba, a tarbiyya da muka samu irin ta duk masu duk wani irin addini kake bi, kai hatta masu bauta wa gumaka, akwai sun san illar cin amana. Ba a cin amana.
Ƙwarai da gaske.
A ƙasashen Turai da suka ci gaba, ko za ka yi baka isa kai irin barnar da wa'annan shugabannin nan namu na da ko na yanzu suka yi ba.
Na.
Akwai wanda har yanzu kamar ko akwai gwamnati da dama yanzu haka suna nan wanda suna da irin wannan nan amma suka zama gwamna. Akwai gwamnan da daga arewa maso yamma ya yi minista, ya yi sanata, yana da wannan, amma da aka wai aka bar shi ya tsaya zaɓe ya ci. Kuma yanzu misali ana zargin ko ya yi sama da faɗi, zargi ne wannan. To amma za ka ce, ah, ai Juma'a da za ta yi kyau To kuma mutumin da aka san tun a baya yana da halayen bera, sai kuma aka zo aka sake ɗora shi kan dukiyar jama'a, kai ka san
tun daga Laraba ake Beran ne za ta ci gaba da
halayen nan dai ba daina ta aka yi ba, kuma ya kasance ana bin sa, ana masa kirari,
yan shayi.
ana masa tafi. To kai ka san dama in dukiyar jama'a ta shigo hannun, to shi kera kuɗi suke yi yan siyasa. To gaskiyar magana shine cewa a nan kotunanmu da muka sani sun gaza, kuma a nan gaskiyar magana abu ne babba.
Ta wani hanya za a shawo kan wannan?
Saboda illar da ƙasar, in baka hukunta mai laifi, to na ƙasa ma zai taso ya tunanin cewa tatsuniya ce. Matasa za su taso da ganin cewa to ma kai satar ko kuma kai barnar, in an kai ka kotu ƙarshen in kana da ɗaurin gida a yafe ma, in kuma ka fito ɗin kuma mutane za su tarye ka. Ta faru, muna ganin yadda ake taryen mutanen nan.
Sosai.
Wani tsohon gwamna na wata jiha da take kudu maso kudu, saboda lalacewa hukumomin kotunan mu nan, a nan ƙasa aka kasa gurfanar da shi, sai a Turai aka gurfanar da shi, aka garkame shi, aka yanke masa hukunci. Saboda me? Saboda ya saba dokar ƙasarsu. An tabbatar cewa akwai lokacin da ya yi halin ɓeran nasa tuntuni. Aka gurfanar da shi, aka kai shi. Daga baya da ya dawo ƙasar ba gatar yadda aka yi masa ba.
An yi gangami.
Gangami aka yi masa. Mu a da mun lokacin da muka san muka taso, in gidanku ba aka san bukuta, gidanku ba tarihin dukiya, ba arziki ba, akwai bambancin arziki da dukiya.
Kwarai da gaske.
Duk wani dan gidan da ya fito gidan arziki za ga halayyarsa daban take, ba gidan da ya dukiya ba. Amma dukiya ita ce za ka gani, arziki kuwa ya wuce dukiya, ba lalle ya kasance dukiya ba ne.
Ai sunansu ma ya bambanta.
Ya bambanta. To a da in gidanku aka san ba ku gaji dukiya ba, aka ganka da ita, kyamaka za a dinga yi. An dinga tambaya kenan.
Zarge-zarge.
Zarge-zarge za a dinga yi, kyamaka za a dinga yi. Haka ma za a ce wannan fa ai kaji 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 gidansu ko kaza ne kaza ne kaza, haka kawai kai baka ba cas ba as. To amma yanzu A zamanin da muka zo shine zai ke tarar ummata da uba da ɗa da uwa an kama su sun saci dukiyar gwamnati. Akwai tsohon ministan da 'ya'yansa aka kama shi, aka gurfanar da su, duk kun san su nan.
Har gwamnoni ma.
Gwamnoni da 'ya'yansu.
Kwarai da gaske.
Ba kunya ba, ana kwalliya da ƙazanta.
Subhanallah.
To su ma mabiya ɗin abin da suke kallo kenan. In ka zo wakili na gaske, za su ce wannan talaka ne matsiyaci, ba za mu bi shi ba, abin da za mu samu. Me ƙoƙarin yin gyara. Me yasa muka dinga wato rajin shugaba Buhari ya zo? Saboda mun garar da yanayin rayuwarsa. Sai dai kash, abin takaici kuma, kamar wani ya ce, kamar wato ka samu wato da'u. Da'u da a littattafan adabin Hausa ka tarar in an ce wannan da'u fataken dare.
Fataken dare.
Duk wani kasurgumin barawo ana dangana shi da wannan Da'u.
Da'u.
To za ka tarar da shi da abokan wannan ɗin. To ana ganin mutane da dama irin halayyar da'u ce da su suka zagaye shugaba Buhari har na cikin gida. Kuma ɓarnar da aka saba yi muke tunanin za a zo a yi maganinta.
Sai suka hana.
To Abin ma sai ta'azzara. Tun da gashi yanzu mutanen da suke da laifi kamar ministan nan na ƙaramin minista na ma'aikatar man fetur wanda yana da shari'a, an zuwa naɗa shi, mutane suna mamaki ana wannan. Sannan ga kuma irin su Dan Juma Goje da su ma sai da aka yi wannan da su sannan suka janye.
Ga su irin Rochas.
Ga su Rochas Okorocha, shi wannan ma to duk gasu nan dai.
Wasu ne a gwamnatin.
Bari ba ku wani dan takaitaccen tarihi wannan dan masu sauraron mu su gane, masu kallon mu su gane. Shugaba Anwar Sadat wata rana yana zaune.
Na wani ƙasa?
Na Egypt, kafin a har a bindige shi a 1981 yana shugaba, sai aka zo aka ce masa an yi sata a fadar shugaban ƙasa, a gidan shugaba an saci ne. Ya ce, "Ah, waye zai yi sata bayan duk manyan barayin?" Yana tare da ministocinsa, ya ce duk manyan barayin ƙasar nan gasu nan, waye zai yi wannan sata? To shi ya wannan furucin. To kaga a nan duk shugaba ya san akwai sai kana bibiyar na kusa da kai.
Wanda kake aiki da su.
Kake aiki da su, su ne za ka fara bibiyar su. To kuma sai ya kasance waɗansu sun zo ma tuntuni sun yi ƙaurin suna. To gaskiya abu ne za ka ga a yadda nake magana, watakila mutane ba za fahimci, za a ga kaman koka wannan. Akwai dokoki ne, duk inda ka bi doka. Illar ba ma bin doka, kamar yadda kace ina ce mafita, abu doka. Ita doka ba ta kallon fuska, laifi take kallo. Ba na ganin cewa yanzu umma ta ce nan ta yi laifi,
Gyale ta.
A kawo ta gaba na ina a kuliya ce ai wannan uwa ta ce, ba za ta yi ba. A'a, ta yi laifin ko ba ta yi ba, a hukunta ta. Saboda da haka ne na ƙasa zai ji tsoro. To amma yanzu an waye gari ma ka yi laifin, sai a ce ka kawo wani ɗan kuɗi a yafe ma zanabanka. To kawo kuwa wani zai ce to bari in na yi kaza da kaza da kaza,
Sai in biya.
Ni ma zan je ba da kuɗi.
Sai in biya rabi in tsira da rabi.
Sai a sake.
To halin da ake to ƙasa gashi ta durƙushe.
Ko kuma wa ka sani.
Kowa ka sani. Nan a nan ƙasar, shi sa na gaya ma kotunan mu sun gaza. A nan ƙasar aka yi wani tsohon gwamna, kaga kamar yanzu ba ana ce min Ali M Ali ba?
Na'am.
Ali Muhammadu Ali. To sai aka gurfanar da ni kotu, sai na ce ai ba ni bane wannan, sunana Ali Ali, ba na sa. Haka aka yi da tsohon gwamnan jihar Delta.
Aka yi
An taɓa hukunta shi a nan, ya ce shi ba shi ne sunansa James Ananafe Ibori ba, shi sunansa James Ibori. Haka aka yi da tsohon na shugaban majalisar dattawa Evans Ewerem, ya ce shi sunansa Evan ne ba Evans ba. Kamar a ce Aliyu ne da Ali, in ce ni gashi ana ce min Ali, duk wanda ce min Aliyu zan amsa, amma mafi akasari Ali ake ce min. An bai ko? To a nan kotunan mu da kuma ana sane waɗansu abai baɗan, saboda ita shari'a kada a yi amfani, akwai abin da halak ne ka a kawo wato makaruhi na ke cewa ko akwai ingantaccen abu, akwai kuma wanda akwai farilla kai. To kada a kawo makaruhin abu a dangana shi da farilla. Mutumin da ya almundahana ya sa aka kama shi, to a hukunta shi. Ka a ce wai a'a, wannan alkalin ba shi ya kamata ya hukunta shi ba.
Girman laifin za a yi, ba karant ba Ba wannan ɗan alkali ba, daman ga doka tana da ai mota ce.
Karancin alkali ba. Kuma da ita ya amfani.
Da ita ya amfani.
Ya yi hukunta shi.
To kaga ina ganin hanyar da za a fita kenan.
A gurguje, muna da saura minti 5. Sau da dama, kamar yadda ka faru a cikin jawabin naka, ya nuna cewar mutane su ma kamar suna taimakawa wajen tabbatar da irin waɗannan mutane ne da ga gasu nan sun je sun yi abu a ƙasa, an tabbatar da su, mujallun ƙasar nan sun wallafa, jaridu, tibuna, gidajen rediyo, an faɗi sunan mutum wane ya saci kuɗin ƙasar nan, an je kotu, kotu ta tabbatar da shi wai, amma kuma sai ya dawo, mutane su ba shi dama ya ƙara wakiltan su a wani waje. Ta ina kuma al'umma su kuma su ba da gudunmawa wajen ganin cewar an yaƙi irin wannan matsala a ƙasar nan?
Na farko, saboda an talauta mutane.
Subhana.
Yanzu magana ake ta me za mu kai cikinmu. Kuma in ka kula, shi isa muka samu ƙasar nan. Abin takaici shine cewa da attajiri da attazuru da jahili da mai ilimi, wato in ka tsaya ka duba sosai, sai ga duk halayya ɗaya ce.
Subhana.
Za ka karar da malami ne mai ƙala Allahu ƙala Rasulu, da ya samu dama sai ga ashe bambancinsa da ɗan siyasa da ya hau duro ya ce za mu yi muku kaza da kaza, ashe dama ce bai samu ba. Sai ka ga ya manta wancan ilimin karatunsa na tauhidi da wannan ya manta, ya ajiye, ce ya dangana da cewa ko a lokacin bai san yadda duniya take ba ne, ko yana da rangwamen shekaru. An fahimta ai?
Na'am.
To kaga anan ba bambancin tsakanin mai kala Allahu kala Rasulu da mai cewa za mu yi muku famfan fura.
To fa.
To haka kuma zaka yanzu da zaka saurari mutum mai ilimi ne nan nake gani a kafofin yada labari, an ce mutum babban lauya ne, SAN ne, amma kalamun da suke fitowa bakinsa daidai yake da ɗan tasha. Halayya ta sama in ka takura mace ma da tambayoyi, wani lokacin sai ya nemi kwaɓe riga ku bugu.
Subhana.
To ka ganin ma ba bambanci. Ko kuma ka ga malami ya zo gaban mai mulki yana karanto nafsi, yana fasara son zuciya. To anan kaga ba bambanci. To halayyar shi isa ƙasar take daɗa taɓarɓare. Akwai mutanen da ba za akwai a ƙasa kana buƙatar mutanen da dattawan da ba sa kallon fuska, kallon ƙasa suke yi. To balle kuma mutumin da an tsorata shi da talauci, an tsorata shi da rashin tsaro, an tsorata shi da jahilci. Don jahili in ba ka da ilimi tsoro kake ji, a tsorace kake. Yanzu misali talakan da ba shi da ilimi, bai san damarsa ba, yana ganin ɗan sanda a titi misali, in abin na farko saboda jahilci tsoro zai ji, saboda kuma 'yan sandan da dama akwai ɓata gari.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ya kasance babu amana. Za ka yi abu na sirri, kai a matsayinka na ɗan ƙasa ka san wayan haƙoƙi da kake a wuyanka, ka sanar da hukuma don a yi magani, to kai kuma za a tozarta.
Ha'uz billahi shaitan.
To duk waɗannan abubuwan suka faru suke kuma faruwa, sai ƙasa a hankali take lalacewa, take lalacewa, tsakanin babu shugabanni nagari, mabiya ma ɓatattatu ne mafi akasari, amma za a samu 'yan tsiraru. To amma abin takaici shine cewa dama ita al'umma yadda take, akwai sarakuna, akwai masu ilimi, malamai kenan, sannan akwai talakawa, sannan akwai attajirai.
Ƙwarai da
To yanzu duk an zo an zama ɗaya.
An haɗe.
Jahili yanzu yana da kuɗi, yana cikin masu faɗa aji, kuma sai dole a saurare shi.
Faɗa aji.
Sosai.
Ko in aka yi wasa ma ba da fatawa a saurare shi.
Ƙwarai da gaske. Kuma kaga shi jagoranci, abu na farko a jagoranci, kowane irin jagoranci ne, ilimi.
Ilimi, haka ne.
Ba inda aka ce hasken rigarka ne zai baka shugabanci, babu. To amma yanzu kamar yadda kake gaya, sai ka tarar da mutum babu, bai san komai ba game da kowane irin ilimi, ba shi da shi, amma saboda yana da kuɗi a marasa, ta yaya ya samu kuɗin nan? Ɗan fashin jeji ne, ko yana da alaka da 'yan fashin jeji, ko ɗan tada ƙayar baya ne?
Ba ku sani ba duk.
Ba a sani ba. Kawai an gan shi sai a ce ai yana samun alheri, a Abuja yake, ko kuma yana Kwatano, ko yana Saudiya, ba a san abin da yake ba. Kuma a bi shi, ya zo kuma ya zo ya ce ai Abdul Fata ɗin da kuke ganin sa Ko ummata da ake ganin ta kaza da kaza da kaza kaza ne.
Kuma
A nan ƙasar ne muka samu 'yan damfara, sanannen ɗan damfara ya damfari bankuna da dama na ƙasashen Turai, ya zo ya zama ɗan majalisar tarayya, ya zama shugaban kwamitin da ke kula da harkokin 'yan sanda. A ƙasar nan aka yi shi, Maurice Ibekwe.
Kwarai da gaske.
Ka fahimta?
Tabbas.
Saboda ba a bibiya, za ka tarar da mutane da dama ana zargin su, har wani Kashimu wannan Buruji da suka ta rigima da wannan dan fasa ƙaurin miyagun ƙwayoyi ne, Amurka ana neman sa, ya dawo nan Najeriya zama babban ɗan siyasa.
Shikenan kuma magana ya tafi ta haka.
To da yawa ana ganin ma mutane in suna so su ɓadda sawun kuɗaɗen da suka samu ta haramtacciya hanya, sai su zo su faɗa siyasa.
Na'am.
Ta zama mafaka.
Ta zama mafaka.
Kwarai da gaske.
Kamar yadda wani suke ta ƙoƙarin cewa yanzu kullum sai an dama da su saboda sun yi ɓarnar, saboda akwai kariya ta musamman da tsarin mulki ya ba ma mahukunta, ba za a iya gurfanar da gaban alkali ba. Shi yasa wani suke ganin gwanda ma an cire wannan kariyar, watakila mu samu sa'ida. To amma abu mafi mahimmanci shine cewa in dai talaka bai samu abin da zai zuba a cikinsa ba, to kaman ka samu kaji ne ka watsa musu tsaba biyu za su yi.
Kwarai da gaske.
Abin takaici kenan.
Na'am, to masha Allah, muna godiya sosai.
Allah ya kyauta. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance, wanda yanzu kuma lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya, wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku a nan, yayin da za ku ba da taku gudunmuwar wanda ta danganci sharhin da muka yi da kuma labaran da aka karanto. A dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da
To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji da muka karanta muku wasu kanun labarai daban-daban, kana kuma bakon namu Ali M Ali, shugaban gamayyar masu tace labarai na ƙasa wato Guild Editors, inda ya mana sharhi akan wato labarin nan. Fatima, barkamu da dawowa.
Barka ka dai.
To alhamdulillah, masu kallon mu, ga dai lambar wayan na aka akwati talabijin ɗin ku, kuna iya shigowa kai tsaye domin bayyana na ku ra'ayoyi dangane da abin da muke tattaunawa. Tare da fatan za a kira ba tare da cin zarafin wani ko muzanta wani ba ko kuma martani akan kiran wani ba, tare da fatan za mu gudu tare mu kuma tsira tare. Assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhaji Abdul Fatah Hassan, Malama Fatima, barkanmu da asuba.
To SMD, barkanka da shigowa.
Babban mai gida kuma Ali M Ali, barka da warhaka. Allah ya saka da alkhairi. Abdul Fatah, karkace na kururta bakonka.
Na'am.
Haka na san shi tun lokacin da nake bibiyar shi, kuma dukkan wani wato mai koyon aikin jarida ko abin da ya kama da haka, to lallai ya kamata yi koyi da Ali M Ali.
Na'am.
Musamman in yana bibiyar al'amuran da kuma interview da ake da shi a kafafen yaɗa labarai. Irin su ba su da yawa, magana ta gaskiya, a wannan fage na aikin jarida.
Masha Allah.
Allah ya saka miki da alheri, Allah ya ƙara sutura, Allah ya sa a gama lafiya. Abin da na faɗa ka, duk irin maganganun shi da nake ji haka nake ji, wato shi kai fi dole kuma wato tsumagiyar kan hanya fyaɗe yaro fyaɗe babba, ta hanyar ne ta hanyar faɗin gaskiya. Ba Manta ba, na karanta wata muƙaddamar shi ta ranar 1 ga watan Satumbar shekara ta 2022, wanda aka wallafa ta wato a shafin nan na wato Jimmy Jesus Blog, wanda shi wato a marubucin ya bata laƙabi da wato Docs by Ali M. Ali. Wallahi na ji daɗin wannan saboda magana ce ta gaskiya. Babban abin da ya faɗa shi ne, ka gaya min gaskiya idan kana so na, kana ƙauna ta, ka gaya min gaskiya tun ina rayu, ba sai na mutu ba ka turo min da takarda ko kuma fulawa mai kama da wato waƙa ko abin da ya kama da haka. To ga shi yanzu ya faɗi komai da komai akan abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan. Da haka ina wa Ali Ali fatan alheri, Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya domin a ci gaba da gaya mahukunta gaskiya. Ya yi wannan ta'aziyya ne a lokacin rasuwar wato babban ɗan jaridan nan, Malam Wada Abdullahi Maida. Allah ya ji ɗanki da rahama, Allah ya gafarta mishi da rahama. Mun yi wannan rashi matuƙa gaya, kuma cike wannan gurbin sai an yi da gaske. A gurguje, abin da nake son haska mana kawai, an jan hankali zan musamman akan maganar Obasanjo, domin a maganganun shi in ka shiga cikin maganar ai za ka ga ya kalubalanci matasa cewar suna da damar su sauya jagorancin da ake ciki na Najeriya. Kuma da gaske ne, kamar da Ali Amali ya faɗa, akwai dattijan da wata rana zai faɗa ma gaskiya kuma iya gaskiyar ne. To a wannan karan Obasanjo ya faɗi gaskiya, matasa suna da dama. Ba za ka yarda da haka ba sai ka kalli ƙuri'un da aka yi. Kullum ina faɗa, na shekara ta 2019 an yi ƙuri'u ga baki ɗaya a Najeriya miliyan 84,484, amma mafi rinjayen matasa ne daga ɗan shekara 18 zuwa shekara 35. An samu ƙuri'u a wannan gurbin ƙuri'u 42,938,458. Wannan shi ke nuna ma matasa suna da rinjaye. Idan ka dawo su political zone, abin da aka yi ƙuri'a a wannan lokacin a arewa maso yamma, an yi ƙuri'a 20,158,100, a wanda muna da kusan kaso 24. Amma abin da zai baka mamaki, mun kada ƙuri'a wanda aka karɓa, ba wanda aka kada ba, wanda aka karɓa a arewa maso yamma 18,231,133. Ina ƙuri'ar mu ta 1,926,970? Waɗannan su ne matsaloli da ya kamata a ce ƙungiyoyi masu zaman kansu, ƙungiyoyi masu rajin kare demokradiyya, ƙungiyoyin siyasa sun mai da hankali wajen jawo hankalin mutane wajen tabbatar da sauƙi haƙƙin da ƙasa ta ɗaura musu. Domin na tabbata akwai rake-rake a wannan lokaci, amma ba wanda za a ce mutum 1,926,900 da guda bakwai sun rasu, kuma waɗanda suka kai shekara 18 da shekara 35. Don haka muna da aiki a gabanmu, sai mun jawo hankalin al'ummar mu wajen fitowa wajen sauke nauyin ƙasa. A ƙarshe ina muku fatan alheri, a tashi lafiya. Ya sarki daga jihar Lagos, na gode.
To muna godiya ya sani. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usman daga Kano, Abdul Fatah.
To barka da zuwa, Malam Usman.
Ya ayyuka?
Mun gode Allah, ina gudunmawar ka a cikin shirin?
To ni gudunmawa ta ita ce dai kullum dai ni magana nake akan yajin aiki.
Na'am.
Ta na ASUU. So ni gudunmawa ta da nake so in bayar akan maganar yajin aiki na ASUU. Ni na so gwamnatin tarayya ta ba da kyakkyawan misali bayan ASUU ta gama yajin aikin nan, sai a gurfanar da su a gaban shari'a, a tuhume su da cin amanar ƙasa, wanda wannan zai zama kamar izina ga sauran duk wani wanda yake tunanin ya kawo ko kuma ya gurgunta tattali ko kuma ci gaban ƙasa baki ɗaya. Saboda in ba irin wannan matakan ake ɗauka ba, yajin aiki a Najeriya ba zai daina ba. Kowa ya bushi iska sai ka ce ka tafi yajin aiki. Kwanan nan ma'aikatan NEPA a kan fa wai jarrabawa da ake fa jarrabawa ka'ida ce idan za ka hau mataki na gaba a ma jarrabawa. A kan wannan suka ce wai su ba su yadda ba za a yi musu ba, suka tafi yajin aiki, suka sa mutane a cikin duhu na tsawon awanni. So matuƙar gwamnati ba matakai ta ɗauka ma tsaurara akan al'ummar ta ba, wallahi tallahi wannan yajin aikin ba za a daina shi ba. Kowa zai ce yanzu nan likitoci suna shirin sake tafiya yajin aiki nan da yan sa makonni kaɗan. So ni shawara ta da nake bayarwa ko kuma gudunmawa ta jama'a, tun da dai irin kowa irin ya zama ya miƙe kafarsa, to ya zama hukuma kuma ta ɗauki mataki akan dukkan abubuwan da ya kamata. So da wannan nake cewa tashi lafiya.
To Allah ya sa, muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam, da wa muke magana daga ina?
Kuna magana da Muhammadu Ruwa daga jihar Ondo.
To Malam Muhammadu, ka ɗan rage sauti akwatin talabijin ɗinka.
Don Allah, abin da nake so in yi magana a kan shi.
Na'am.
Irin abubuwan da suke faruwa ta'addanci a Najeriya haka. Irin yan bindiga haka da suke addaba. Kaga yanzu kamar a jihar Sokoto haka.
Na'am.
Da Neja da nan, tsakani da Allah abubuwan sun yi yawa saboda yan gudun hijira sun yi yawa a wuraren.
Muna jin ka.
Don Allah, abin da muke so a ɗan inganta abin.
To muna godiya, Allah ba Allah sa mahukunta sun ji wannan kira naka. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum, assalamu rahmatullah.
To Abubakar dan Hausa, barka da zuwa.
To Abdul Fattah, kana magana da Abubakar dan Hausa na Jasir Kwantagora.
To barka da zuwa.
Ina ma Ali M Ali barka da zuwa. To Abdul Fattah, alhamdulillah Allah ya samu waye gari lafiya. Kaga kamar a gidajen rediyon, kamar yadda muke sauraren ku kuma kuna karɓar gyara namu, kuma muna ganin haske ga lamarin.
Na'am.
Kaga kamar shekaran da muna ce muku ba mu jin ku, amma yau Fatima saboda ta yi dabge da hoce ta ji daɗi, to yau har ta ka magana da ƙari.
Gaskiya ne.
Maganan kuma magana na gaskiya ta yi ta daidai yadda ya kamata.
Lallai.
Gurguje Abdul Fatah, kamar yadda aka saba zan dan fara akan maganar tsaro.
Na'am.
Wallahi mu dai wurin mu yana tabbata maka jiya akwai wani wuri da ake ce maka kasuwan Bala, kowa ya aza kasuwa ne ke ci.
Na'am.
Amma wallahi yan bindiga ne suka wa gari kawai duk mota ta zo, ina tabbata maka mota takwas duka sun shiga daji da su. To a dai jiya ba a kashe kowa ba.
Inna lillahi wa inna
Aka wayi gari a nan cikin Kwantagora ya sallama gari ba zuwa isha'i aka ɗauke yaro cikin ajiya ƙofar gidansu a cikin Kwantagora. An yi magariba ba a yi isha'i ba fa. To Abdul Fatah, don Allah yanzu ni dan Najeriya misali, wai shi nan bai yabo ga dan Najeriya sai dai in ya mutu ba kana da rayuwa sannan a yabe ka ba. Sannan wai a haka za mu zauna, wai duk gwamnan da aka yi ko duk mai mulki a Najeriya duniya ga an kasa daga hannun guda wanda ba barawo ba, sai dai wanda ba a je an tuhuma ba, kowa barawo ne. Don Allah ta ina za mu zauna? To ni abin da na ɗauko duka a yanzu, wallahi in ka banne a iya ta fahimta ban ga unhwanin majalisa ba. Wallahi wallahi duk bala'in da muka shiga duk da hagu da dama, wallahi tallahi na majalisa ne. Don saboda ba ta yin aikin da ya kamata wallahi. Saboda ita majalisa ka sani tana dakatar da kotu, tana ba kotu umarnin a yi kaza, balle shugaban kasa. Waya wai ita dai in za a raba a bata majalisa shikenan sai ta wuce hutu. To ka duba ita je hutun wata 2, to me yawan waninta? Wallahi wallahi ni in a nawa tsari ne, to majalisa babu ta a Najeriya, ba ta da amfani. Sannan ka sani a Dogon Dawa da jirgi ya je kai hari har yau wajiya, wallahi mutanen da wai jirgi ya marauni su ne aka shigo cikin gari da su, wai asibiti na gwamnati wai ake treatment dan ta'adda. Ka ji wa magana wa abu da me ya kama wanda wai ji rauni ne wai aka zo ana treatment din shi, haka ya kamata a yi. Sannan duk wani gwamnati da ka sani yana magana akan magana tsaro ko wani abu ya dame shi, ko na Zamfara ko na Kaduna, wallahi tallahi duk ƙarya suke yi. Idan da ba ƙarya suke ba, ina so a ce yau gwamna ya sau AK damar shi ta ba shi ya raba ma al'ummar shi. A shi gwamnan tarayya ta ce ba a yi. Ka auna ka ji ni nan da nake magana ga yanzu inda nake ana so in taimaka da ₦2,000 a ce an sayi a makami. Ka auna ka ji gwamna iyaka a kawo kuɗi ya sa gaba, wai yanzu maganar zaɓe su ci sanatoci kawai shi ke gaba su. To yanzu kamar yadda aka liso waɗanda tsayin gwamnoni barayi, ka auna har shugaban ɗan takarar shugaban ƙasa yana ciki. Amma ka sani ɗan arewa saboda kan shi ya toshe, idan aka ba shi kuɗi shi zai je na tallawan ga barawo tun yanzu. Don Allah, don girman Allah, to ka faɗa min wanda ya zama barawo jiya, yanzu an wayi gari ya ƙara girma, satan nan ƙara mata ƙari ne ko bari zai yi? To mu kanmu ne bai aiki, da kan muna aiki wallahi tallahi da ba haka ba. Sannan ka sani yau wai malamai idan yanzu aka ce wani gwamna ya mutu, ka auna ka ji malamai sun karanta sun sani. Ai abin da ya kamata tun a nuna wa mutane kyama an can tun da ba su iyawa, idan aka ce gwamna ya mutu a bari sai yan uwan su zai shiga da gare masu wari. Amma malamai suke gaba da manya-manyan motoci ana kare ma mutane su je su amai zina. Shine ni wannan tun nan duniya a fara gwada mashi mu inda muke iyaye wulakanta a ita batun shi tukun gani, wallahi tallahi gobe wanda zai maka shi kiyamun laifi.
To Ubangiji Allah kashe ku lafiya.
To muna godiya a baka dan Hausa. Na assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Barka.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Muhammadu daga Katsina.
To Malam Muhammadu, menene gudunmawar ka cikin
Fatan kuna lafiya, ina babban bako barka da zuwa.
To yana amsa.
Satin da ya wuce na zan ɗan ɗauki abun gani.
Na'am.
Na yi in same ku lokacin da ta wannan Imrana ke Kwamar Imrana ke magana. Yake magana shugaban kasa dan bai san darajar digiri ba, shi yasa ya bai malaman jami'o'i.
Na'am.
Tun ban da wayo malaman jami'o'i ke yaƙin aiki. A yanzu kuma ni ina da kusan shekara 51.
Masha Allah.
Ko to kuma lokacin da nake wannan magana, duk shugabannin manya a wannan lokacin, wallahi sai ka daɗe ka samu wanda ke digiri kuma suna aikin su yadda ya kamata. Kuma na san lokacin da ɗan sakandare wanda ke da aji 6 yana koya ma ɗan aji 2 zuwa 3.
Ƙwarai da gaske.
A yanzu ko wallahi in ya kwatanta da lokacin da su shugaban ƙasa yake cewa ba su yi digiri ba, sadda suke da sakandare, in za ka kwatanta su da ilimin da suka ɗauka, ya fi ɗan digiri ɗin yanzu kuma a kwatanta a gani.
Na'am.
Ko yanzu ai duk mutum karatun ne kawai mutum shi ya ya nemo kwali kwali dai kawai. Ko da ka kwatanta su da wanda ya karatu shekara 40 da ta wuce, 35 da ta wuce, wallahi akwai abin nan sosai ciki.
Na'am.
Ko amma shi yana magana wai dan mutum bai san darajar kaza ba, ba a yin haka nan. Kana iya cewa ma dan ko yana ganin kawai wasu matsaloli, amma kullum ka ce wai mutum bai san darajar kaza ba, ya za a ce ba san darajar digiri ba?
Na'am, to muna godiya.
Ai mutum abu da yawa ko bai yi shi ba
To muna godiya, Allah bai zumunci.
Sai na biyu, da Allah in kun tafi irin tallaɗin nan a riƙa rage lokacin, sai mutum ya ta jira ya ta jira a ta talla ana waƙa. Mu kuma muna son mu dan bugo mu ya ra'ayoyinmu.
Na'am.
To insha Allah.
Kuma shi kaman abin nan minista wai abin nan da aka ce malaman jami'a, ai tsakani ga Allah ku kun san in za a yi gaskiya duk kasan nan ba wanda ke kada mu gwamnati hankali irin malaman jami'a. Ba wasu kaɗai ne ma'aikata ba, kowa ya yi haƙuri da abin da ya kire. Ko
Na'am, to muna godiya.
Kuma na sha gaya muku akwai lokacin da misali kuma yanzu kamar dan firamare, ai duk su university duk an gama masa aiki ake kawo masu. Ko da malamin firamare da malamin sakandare in ba su yajin aiki ba, to bai kamata na jami'a yi ba. Yaro tun bai san komi ba za a kai malamin firamare, shi zai ta tura mai komi. Ni ko na san su sai mutum ma ya mallaki hankalin shi ake kai masa shi.
To muna godiya, Allah ba zumunci.
To amin.
To shi wannan yajin aikin kama za mu iya cewa a lokacin Obasanjo an yi wannan yajin aiki sau 74 ne, sannan kuma a lokacin shi Jonathan an yi sau 43, lokacin shi kuma Buhari an yi sau 84. To sai mu ci Allah ya sauka.
Amin.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Na'am, barka dai, da muke tare kuma daga ina?
To kuna magana da Haruna Abdulrashid daga garin Dan na Kaduna.
Na'am, to barka da zuwa.
Yawa, ni zan yi tsokaci ne akan batun da ya shafi yajin aikin malaman jami'o'i.
Na'am.
Tabbas harkar ilimi a ƙasar namu Najeriya yana buƙatar gyara. To amma su malaman jami'o'in nan tsawon shekaru suna yajin aiki, babu wani nasara da aka samu. To ni a shawara sai ga akwai buƙatar su canza wani dabara maimakon su yajin aiki suna gurguntar da karatun wato 'ya'yan talakawa. Ko ba ka bai zo na yajin aikin da suke nema an ce saboda gwamnati ta ce ba ta biya su albashin su ba ne yasa suka wato ki dawowa. To hakan na nuna cewa wato da za a ce an biya su albashin nasu za su dawo kenan ba tare da wani kwakwaran abu ba, nan gaba kwana biyu kaɗan kuma su sake komawa. To ina ganin wannan dabaran ba shi ba ne. Kuma akan batun da suke ganin wani tsarin aiki na wanda zai daƙile su daga wato karantarwa a jami'o'i daban-daban. To ina ganin in haka ne, me zai hana su haƙura su ba da dama gwamnati ɗauki sabbin malamai, tunda su sun ce sun yi karanci, to su wanda suke da ƙwarewan sai su rinka ba musu sabbin da za a ɗauka horo, maimakon a ce malami yana karantarwa a jami'o'i kusan 5. To ina ganin wannan shine nawa shawarar, Akwai buƙatar su masu sauya dabaru, domin ko da yaushe karatun yara wato yana ƙara lalacewa. Da fatan za ku tashi lafiya, na godiya.
To muna godiya. Saboda ƙarancin lokaci za mu ɗauki kira na ƙarshe a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Ana magana da ne daga Adamawa.
To barka da shigowa, ina gudunmawar ka cikin abin da muke tattauna?
Game da wannan ne.
Na'am.
Abun ni ina ganin abun a tsaya a roƙi Allah ne kawai mafita, don mun fuskanci irin wannan abun da muka tsaya muka ce Allah, Allah ya kawo mana sauƙi.
Na'am.
Haka mafitar roƙon Allah ne kawai.
To muna godiya.
Nan ba zai amfani ba, sai a roƙi Allah da Allah, kamar yadda muka ga sauƙin nan, sauƙin zai zo.
To Allah ya kawo mana sauƙi al'amari.
Muku ga ba ta alheri.
To muna godiya. To a ranka ya daɗe, ina ganin za mu baka dama saboda ka ji kiraye-kirayen da aka yi, ya na ta ganin kiran a shi a basa faɗaɗa kiransa bai samu ɗaukuwa ba tun farkon shirin kafin mu dawo yake ta kira zuwa yanzu. Ko ban ga menene wato sharhin da za ka yi akan waɗannan kiraye-kiraye?
To in ka kula, duk magana ɗaya ce mutane suke kai kawo, watakila ma kusan ba wanda ya tsokace akan abin da babban labarin da muka tattauna.
Na Ku sha baka ɗan Hausa ya taɓo.
Duk abin da ya damu mutane. Magana ta tsaro da kuma taɓarɓarewar ilimi da yajin aikin da malaman makaranta suke, abin da ya ja hankulin mutane kenan.
Na amma baka ɗan Hausa ya yi tsokaci dangane da abin da muke tattauna, har yi magana cewa za ga manyan limamai suna zuwa suna yi wa mutum janaza, batun maganan wanda ya saci kuɗin ƙasa ya mutu.
Eh, to shi na ji wannan kan, kuma abin da muka tattauna kenan, muke magana cewa a ƙasar nan kusan babu bambanci tsakanin attajiri da attazuru, tsakanin mai ilimi da jahili, tsakanin talaka da basaraki, kusan babu. Muka yi nuni da yadda kalam furucin da za ga mutum mai ilimi ne ya yi furucin da dabba ma, inda dabba na magana a kunkuturu ba za ta yi wannan ba, saboda babu ilimi a ciki. Za ka ga babu tarbiyya kuma. Shi yasa za ka ga mutum kuma ya hau mumbari ya yi wani furuci, in dama ashe dama yake jira ta samu, in ya dawo sai ya zama kamar wa'ancan lalatattun mutanen. Amma akwai nagari, ba duka aka haɗa aka yi aka zama na ɗaya ba. To amma ɗaiɗaiku ne kuma yawanci. In ka ɗauki malamai, na gaya ma yadda al'umma take. Ita al'umma akwai sarakuna, akwai attajirai, akwai malamai, akwai kuma talakawa. Su sarakuna masu mulki kenan, su ne iyayen ƙasa. Su kuma attajirai su ne wanda talakawa za su jingina da su su huta ko. Su kuma malamai su ne masu nuna hanya, su ba sarakuna masu mulki, su gaya musu, haska musu, su ne magadan annabawa, su gaya musu gaskiyar lamari. To akan samu kuma sarakuna ko kuma masu mulki masu ilimi, suna da ilimi, ba jahilai ba ne, ba wai kuma ƙararrawai wannan, a'a, amma su sun gini ne akan, saboda shi mulki da shugabanci abu ne da farko sai ka koye shi, sai ka samu iliminsa. To kuma muka yi maganar cewa kamar yadda suke maganar abin takaici, rashin tsaro, kullum ana ta maganar nan, duk da cewa yau ba shi muka taɓo ba. Abu ne dole a yi takaici, a yi takaicin abin nan ya ƙi ci ya ƙi cinya. Shi isa muka ce abin ɗaya daga abin da ake tsorata talakawa da shi shine rashin tsaro. Shi yasa zaka ga mutum ya saci kuɗaɗensa, ya je ya dawo daga wata nahiyar, ya dawo gida, a zaɓe shi kuma ya zo ya koyi zartar da ɓangaren zartarwa ko kuma yin doka. Muka yi tsokaci da yadda wani kasurgumin ɗan damfara da ya rubuza bankuna da dama a ƙasashen ƙetare ya zo ya zama ɗan majalisar tarayya, har ya zo ya zama shugaban kwamitin 'Yan sanda.
'yan sanda.
To duk waɗannan ka kula 'yan damfara ne suka zo, kuma ana gani duk yadda za a tace su kada su shiga su samu madafan iko, amma saboda suna kuɗi kuɗi sun san yadda za su yi su zo su watsa wa jama'a tsaba su yi gaba. Kuma wanda akwai mutane za su jajirce su ce sam a tabo sai wani za a yi, saboda suna hangen nesa. In ba isa ba, in ba isa ba, musamman yanzu da lamanin ya canja, babu tsaro, sai a iya zuwa a ce kidnapper sun yi awon gaba da kai. Da kashewa ake kai tsaye. Akwai har yanzu mutanen da har yanzu an san an rasa gano suwaye suka yi sanadiyar mutuwansu. A lokacin ba 'yan ta'adda, Bola Ige, Harry Marshall, Funsho Williams, Duk ina baku lissafin mutane kai ko kwana-kwanan nan, ba dan an zo an daga baya an gane cewa 'yan tsagerin IPOB ba ne, Ahmed Gulak a Imo. To amma a baya an kashe ministan tsaro a shari'a, har yanzu ba a san ko zuwa ba. Bola Ige. An kashe Harry Marshal, sanannen dan adawar siyasa ne wanda a lokacin nan wa yake magana su Odili ko Amaechi ko wannan dan kwana-kwanan nan Wike. Harry Marshal shine inda kana so kai tasiri a kudu maso kudu, musamman a Rivers, sai ka bi ta kansa, aka kashe shi. Da kuma waɗansu. To kaga duk irin wannan abubuwa ne da dole ne mu san su so samu na rai.
Na to muna godiya sosai to fatan gare.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance a cikin shirin na sharhin jaridu wanda ya zo a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa kuma kai tsaye. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nauyin kawo muku, sai kuma bakon namu Ali M Ali, shine shugaban gamayyar masu tace labarai wato Guild Editors na Najeriya. Sai kuma gobe idan Allah kai mu da misalin ƙarfe 9 muna ɗauke da wani sabon shirin. Ta da fatan da ku ne cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.